Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Ku. Alhalin kuma zahiri ba su kare ku, kare kansu suke. Wanda kusan 'yan majalisu har da wayanda ma suke tuka Keke NAPEP da yanzu suka zama 'yan majalisu.
Akwai
Ba za ka gansu 'ya'yansu a wuraren abin da ya shafi talaka ba. Don yanzu kusan komai nasu za su canza tsarin
Har yanzu akwai wanda da dama suna ganin cewa ya kamata a yi ma gwamnati uzuri domin wata 1 ne zuwa 2, duk da cewa wasu na ganin cewa wai Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane, ko kuma idan za ka fassara abu to kana ganin yadda aka ɗau fuska ne. Lura da yadda ko kuma tsare-tsare ko kuma yadda aka fuskanta cewa abin da za a yi zai haifar da ɗa mai ido, ko kuma tsare-tsaren da aka ɗauka zai haifar da ɗa mai ido. Amma da yawa wasu na ganin cewa duk da haka a yi wa gwamnati uzuri domin duka-duka watan ta 2 da zuwa, kuma a tsaya a ga menene zai faru, ko kuma idan an yi haƙuri game da wannan batu na tallafi, to yadda aka san shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da yadda ya kawo tsare-tsare a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos, lallai 'yan Najeriya za su dara nan gaba.
Ka gani, in ana magana inda yawanci nake samun musu kenan. Tun daga shekara 1914 wanda ake kira 1914 da aka yi amalgamation kenan. Tun daga lokacin Lagos ta zama capital na Najeriya har izuwa ranar da aka ce maka an cire capital ɗin daga wurin 1993, ta dawo Abuja. To kaga wani magana kenan za ka yi na cewa an ci gaba. Kuma bayan haka daga shekara 1999 an samu gwamnoni a Najeriya. Wanda daga ɗaya zuwa biyar na gwamnoni wanda suka yi aiki, ka je ka duba ka gani ko ka buga a wayanka, shin akwai Bola Ahmed Tinubu? To kaga wannan maganganu ku ajiye shi a gefe, ba abin da ya faru a Lagos ba ne zai faru a Najeriya. Don Najeriya kusan yarurruka daban-daban, shiyoyi daban-daban, mutane daban-daban. Don haka magance su ya bambanta da magance jiha ko shiya ɗaya. Don wani magana da cewa ya bunkasa tattalin arzikin Lagos, ba shi ya bunkasa ba, in ma ya sai dai in ya ba da umarni. Amma a shekara 8 da ya yi baya cikin ɗaya zuwa biyar na gwamnoni wanda suka taka muhimmiyar rawa a wancan To kaga ku ajiye shi can, nan Najeriya muke magana.
A jihar Lagos.
Kuma a kowane lokaci, kamar yadda na faɗa, idan kana da matsala ko za ka buɗe aiki, dole ne ka samu matsala. Kamar a ce za ka yi gini, kaga babu yadda za ka yi ka hau tona foundation ba ka kawo su block da siminti na yadda za a yi. To kaga babu yadda za ka yi ka tattona foundation ka ce sai in ka dawo tukuna za ka zo ka yi gini. To irin abin da muke kokawa kenan akai. Kuma in ka ce a ba da uzuri, dama a uzurin muke. Don ko tun daren farko mun ce daga wata 1 zuwa wata 6 ne zuwa wata 9 za mu san inda aka fuskanta. To amma kaga irin tsarin da aka ɗauka ba kuka ba ma, wannan ya wuce kuka, don wannan irin washi ne na faifan inji ake yi a yanzu. Kusan wadda ke nesa ma zai ji, wanda ke kusa kuma zai kauce saboda irin borin wutar da ke tafiya. To abubuwan da ke tafiya kenan. Shi kuma a kowane lokaci furucin talaka shi ke kawo su wai da suke riƙe na madafan ikon su murkusa shi. Na kowane lokaci ya ce shi zai rayu, duk yanda ka kai zan rayu, duk yanda ka kai zai rayu. To yanzu abin da ya rage rayuwa ce kawai rak. Wannan abubuwa ne wadda a kowane lokaci za mu gaya. Idan a maganan tsari ne na gwamnati, daga kamun ludayin farko za mu san yadda za a yi nasara. To a yanzu tun da ka kira uzuri, za mu jira uzurin mu ga yadda za ta yi. To amma a kowane lokaci shi mai kishi daga kamawa ludayinsa za ka ga inda aka fuskanta. Don kusan duk wani abubuwan da ya shafi, duk da dai wannan ragowan kura ne na tsohuwar gwamnati ake faman matsiya kafin shi ya baza nashi manhajan. To kaga duk wa'innan abubuwa dai za mu ga cewa mun ɗora shi, za mu ɗora shi a ƙarƙashin ita jam'iyyar su ne guda wadda take tafiya. Don kama inda an ɗora da kishi daga wani wuri da yadda alkawuran da aka yi kafin a rushe tsohuwar jam'iyyar daga shekara ta 2015, to da yanzu an yi nisa, sai dai ya ɗora daga kan tsarin da aka yi na arziki. To amma kuma kaga ya koma baya ne kamar sabo ne.
Tambayoyin da 'yan Najeriya ke yi shine, shin yaushe farashin man fetur zai sauka a Najeriya, ko kuma yaushe al'amura na da suka danganci wannan batu na man fetur zai daidaita a Najeriya, da cewa akwai rahotanni da ke maganar cewa za a iya samun sauƙi kasancewar wani sabon babban kamfani da aka baiwa dama shigo da man fetur, kuma rahotanni sun nuna cewa Tuni wannan jirgi da ya dakon man fetur ɗin ya shigo Najeriya, wanda ake ganin daga yanzu kusan ita hukuma ta NNPCL wato ba ta da wani ƙarfi na yadda za a ce ita ce ke wato bayar da fasali.